Wannan wani makami ne babba da ake amfani da shi wajen lalata sihiri da abin da ya shafi lamsul jinnil ashik, wato abin da ake kira namijin dare ko kuma aljani da yake hana na mace aure ko yake hana namiji aure. Har wa yau wannan aiki idan ka yi shi to zai lalata duk wani sihirin da aka maka, zai lalace, za a samu lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na fara gabatar da bayani, addu'an da za mu bayar yau ita ce addu'a wadda take da tasiri, kuma in ce babban makami na lalata wato abin da ya shafi lamsul jinnil ashik, wato shafan namijin dare. Namijin dare da yake hana na mace aure ko yake kore mata masoya, ko da an zo maganan aure ya lalace, ko kuma a'a wanda yake hana namiji aure ya hana shi da masoya, ko kuma na macen daren da ko namijin daren da yake hana mace zaman aure ko yake hana haihuwa. Kowanne daga ciki, don wa'innan yana da nau'i daban-daban, bayani ne mai tsawo. Akwai wanda tana da jinnil ashik amma zai bar ta ta yi auren, amma sai ya hana ta zaman lafiya da mijinta, ko kuma a'a ita ba ta da matsala amma sai ya je ya riƙa sa mijinta ya riƙa tsananin ƙiyayya gare ta. Haka kawai bata mai laifi ba zai hau ta da faɗa, ko haka kawai bata mai laifi ba zai rubuta mata takarda ya ce baya son ci gaba da zama da ita. To akwai iskoki da suke haddasa waɗannan matsaloli wa'inda suke da alaƙa da wato jinnil ashik ko ashikul jin. Saboda haka wannan fa'ida da zan bayar yanzu, idan kana da wanda yake fama da wannan matsalan, ko kai ne ko ke ce kike fama da wannan matsalan, za a iya yin wannan fa'ida da za mu kawo. Har wa yau duk wani abun da ya shafi sihiri, tarwatsa sihiri, lalata shi, in dai mutum zai yi da yaƙini, zai yi da jin cewa Allah ne zai yi ba shi ba, da izinin Allah shi ma za a dace. Ya ake yin wannan wato aiki na lalata sihiri? Da farko mutum zai yi alwala, ya yi nafila raka'a biyu yana mai fuskantar alƙibla. Bayan ya idar da nafila zai karanta duk wani sura da ya sawwaƙa, ma'ana duk suran da ka so ka karanta a wannan nafila da za ka yi bayan karatun Fatiha kenan. To sai ka zauna kana fuskantar alƙibla, ka samo ruwa mai ɗan yawa a gabanka. Idan ka samo ruwa za ka karanta wa'innan wato surorin. Na farko za ka karanta suratul Fatiha ƙafa uku, sai ka karanta ayatul kursiyu ƙafa uku, sai ka karanta suratul Rahman ƙafa ɗaya, sai ka karanta wato suratul ƙari'a, alƙari'atul malƙari'a ƙafa ɗaya, sai ka karanta suratul jin ƙafa ɗaya, kana tofawa a wannan ruwan. Sai ka karanta suratul Dukhan ƙafa ɗaya, duka kana tofawa a cikin ruwan. Sai ka karanta wato suratul Ma'arij ƙafa ɗaya, sai ka karanta suratul Nur shi ma ƙafa ɗaya, sai ka karanta wato suratul Yasin ƙafa ɗaya, suratul Yusuf ƙafa ɗaya, sai ka karanta suratul Haƙƙa ƙafa ɗaya, suratul Qaf ƙafa ɗaya. Wa'innan su ne surorin da za ka riƙa karantawa a cikin wannan ruwa da ka ajiye wanda yake da tsarki yake da tsafta. To idan ka gama karantawa za ka riƙa ɗiban wannan ruwan kana sha da niyyan wato lalata sihiri idan sihiri ne, da niyyan koran jinnil ashik in jinnil ashik ne, kana kuma shafe dukkan jikinka da wannan ruwan. Za ka yi ta maimaita wannan aikin tsawon kwana 7. Kana da zaɓi ka yi da kanka idan ka iya shi ya fi, idan ko baka iya ba ka nemi wani wanda ya iya ya ma. Wa'innan surori ne da suke sanannu a cikin Alƙur'ani mai girma.
Kuma ana yin su ne da niyyan lalata sihiri ko kuma koran jinnil ashik. Tabbas wa'innan ayoyin Alƙur'ani dama waraka ne, duk wanda ya yi da kyakkyawan niyya ana samun nasara. Ba ka da buƙata sai ka je ka yi wani tsafi ko sai ka je wajen boka ya ce sai an yi amfani da ke an yi kaza sannan ki sami mijin aure, ko sai an maki wanka ko sai an maki kaza. A'a, ta hanyoyin ayoyin Alƙur'ani mai girma in dai mutum ya yi bisa imani, to tabbas za a yi nasara, za a samu lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada dai ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo saboda wasu su amfana, ku danna mana like, sannan ku yi comment a wannan bidiyo. Wassalamu alaikum warahmatullah.